Wa 'yan jarida, kamar yadda kuke gani, yau kuma wani ɓangare ne na maganar masu shiga da miyagun ƙwayoyi zuwa cikin daji suna kai wa 'yan ta'adda. In sun sha sun yi maƙil, su zo su yi ta mana aikin ta'addanci ba ji ba gani, domin suna cikin maganar a buge da waɗannan ƙwayoyi. Abinda muka kama, wannan allura wacce ake cewa pentazocine injection, allurar penta. Wannan allura ko a asibiti ba a sai da ita, ba kuma kowa ake bawa ba sai likita ya rubuta. Wannan mata da kuke gani, Hafsa, mijinta tsohon ɓarawo ne wanda a rikicinsu can a daji 'yan uwansa ɓarayi suka kashe shi. Kwamanda ne, ana ce masa Sheman Daji. Da ita da wata da ake kira Maimuna suka je wurin wannan baiwa Allah Patient, ta yi musu hanya, aka je wurin Cima wanda yake da kemis, aka so wannan allura guda 150 akan kuɗi naira 37,000. Suna kan hanya za su shiga daji su kai wa 'yan ta'adda wannan allurai. Abokan aikinmu 'yan banga suka gansu a mota suka kama. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, ita Patience ta ce Maimuna ce. Maimuna ta gudu, muna neman ta, amma tare suke da Hafsa. Kuma ta ce a wurin Cima ta siyo wannan allura akan kuɗi naira 30,000. Ita ma ta ci ribar ko naira 7,000 ne. To ga su a hannu. Abin da muke faɗa kenan, ta'addancin nan ya kasu kashi-kashi. Banda waɗanda suke ɗiban mai, man fetur, su shiga musu da su cikin daji, masu kai musu kayan abinci, da Hausawa 'yan uwanmu waɗanda suke ɗaukan bindigu da ammunition, wato harshashi, suna smuggle, suna shiga wa ɓarayin daji. To yanzu kuma kun gani wasu waɗanda ma ba 'yan yankin nan ba ne, su kuma su suke shiga musu da ƙwayoyi da allurai waɗanda za su sha su caji domin su afka wa ƙauyukanmu, su afka wa garuruwanmu, su ta zuwa suna kama 'yan uwanmu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu, suna kai su cikin daji, suna cewa sai mun biya kuɗin fansa.
Me haɗa ki da waɗannan mutanen na bayan?
Ni ba wajen waccan ya uwata, ita ta je ta san su take sayan magani wajen su, ni tahiya ta haɗa ni da ita. Na sayo turmi ɗaya da riguna guda biyu da omo da sabulu, ƙanuwata ta haihu.
Wurin aka samu wannan allura?
Cikin kayana, ita ba ta da kaya ta sa cikin kayana.
Sai kika bar mata ta sanya?
Cikin kayana ba dan bakon ne na ina riƙe da shi.
Wane ne mai gidanki?
Mai gidana ya rasu.
Wane ne?
Sheman Daji.
Garin ya ya mutu?
Ya je kasuwa wajen kuncin Kalgo.
Eh.
Aka kashe shi.
Su waye suka kashe shi?
Ma'aikata ne.
Ma'aikata. To dama.
Kan me yasa aka kashe shi? Me yasa aka kashe shi?
Wallahi ban sani ba, ranka ya daɗe.
Me yake yi a cikin daji?
Me yake yi ha? Kana yake zaune.
Me sana'a shi?
Sana'an dabbobi yake saye yana saidawa.
Cikin daji?
Eh.
Shi Sheman Dajin?
Kina zama da shi tare a daji?
Ai ya rasu. Ni ban daɗe da auren shi ba ai. Ban daɗe da auren ya ba.
To shikenan, mun gode.
No, no, no.
Ya za.